Mursalin. Waɗannan halakatu da muke gabatar da Maulidin Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ta cikin inda muke duba wannan littafi na fiqhud dariqati, inda yake bayyana mana ba'adi daga karamomin Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas. Wannan littafi na Yaqutatul Farida, inda muke duba mataninsa, muna cikin sashin wasu karamomi kaɗan a cikin kaɗan daga karamomin Shehu Tijjani. Wannan zama, kamar yadda muke faɗa, a hammu mafi abin da yake mahimmanci, shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya san daga inda yake, kuma ya san a inda yake, kuma ya san inda yake sauraron zuwa, saboda ya zama yana kan manufa, kada ya zama yana daga cikin innar dudu a irin wannan zamani mai haɗari, a yayin da munkirai suka cika duniya, da kuma kai wanda kake yin abin kai. Muna cikin karamun Shehu Tijjani. Ba muna karanta bane da cewa dole mutane su yarda, sam, ba don wannan muke wannan karatun ba. Ba muna karanta su bane cewa duk duniya ta yarda, a'a. Yo algafa malam, kafiri idan ka gaya masa Allah, duk abin da za ka gaya masa Allah, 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 da ƙudurarsa da ikonsa da nufinsa da siffofin nan nasa gaba ɗaya, sai ka gama ce bai yadda ba. Allah kenan. Sai ka gama bayanin Allah, kafiri ya ce sam bai yadda da Allah ba, ba yanda za ka yi da shi. Haka munafiki, duk abin da za ka faɗa na lamarin manzan Allah, annabi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ni'imomin da Allah ya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda la tu'addu wa la tusa, ana gamawa munafiki zai ce shi bai yadda ba, yana da ja akan lamarin manzan Allah. To haka in ka zo maganar waliyai, duk abin da zaka faɗa ni Shehu Tijani, munkiri daman bai yadda ba kuma ba zai yadda ba. To sai ka ɓata kanka lokaci kana datsawa kare ciyawa. Muna yin su ne wannan mu ji daɗi, mu ji matsayai da darajoji da Allah ya ba Maulana Shehu Tijani. Mun karanta a karatu da ya gabata irin abubuwa da Allah ya ba shi na karamomi, kamar ruwan kogi, kamar ɗigon wato ruwan sama, kamar tsakon kani. Amma ɗabi'un Shehu Tijani ya dinga tawazu, yana ɓoye su matuƙa ɓoyewa. Yana da kashafi da yawa da Allah ya masa, kashafi sahihi. Yana da karama ta yin addu'a kai tsaye ya warkar da cuta mafi wahalar warkewa. Yana da karamar amsawar addu'a da Allah ya yi masa da gaggawa da yawa, yakan kawo ɗauki da darajar da Allah ya bashi kafin ka ce meye wannan, wato kafin kiftar ido. Yana da tasarrufatu da yawa a cikin awalim. Yana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzan Allah, annabi yana karanta wadduha, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wala sawfa yudika fataraba, sai ya kalli Shehu Tijani din. Ma'ana kai ma ka riƙe, kana da matsayi Shehu Tijani, Allah zai dinga baka. Annabi ne yake gaya masa haka, sai ka yarda. Kuma manzo Allah ya shirye Shehu Tijani, roki duk abin da kake so, ni zan ce ma amin. In ko nace amin, Allah ya amsa. Manzo Allah yana tare da shi, wato yana tambayarsa duk abin da yake so ya tambaye shi. Ya Ubangiji, wanzan min da wannan mukami na ainihin gada Shehu Tijani, Shehu da Zibi, kamar da karatu ya gabata. Yana abokantaka suna sa keɓantacciya Litinin da Juma'a tare da mala'iku guda bakwai tare da manzan Allah. Saboda rubuta sunayen duk wanda ma sai ya ga Shehu daga cikin ahalin aljanna, in dai gani ya masa na girmamawa, ba ganin irin yadda su Abu Jahil suka kalli manzan Allah kawai a marayan gidan Abi Talib ba. Ko kuma kai suka sauke mu daga kai ba, mun yadda. Saboda haka za su shiga aljanna da lamanar manzan Allah, babu hisabi, babu kamun azaba. Wannan ya gudana ma ga duk wanda ya zama khalifa haka. Kai dai Wannan bawan Allah ya Shehu Nazifi ya ci gaba da karanto irin waɗannan manaƙib na Shehu Tijjani har ya tafi inda a nan za mu tashi a yau, inda yake cewa wa kuntu qasiman nar. Yana daga cikin karama da Shehu Tijjani Allah ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya irin girmama wanda ya wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da matsayi da daraja a gurin manzon Allah. Yana cewa ni daga Ali makana ne lokacin da sai da Fadima tana gaban Ali ni ne. Ya je wa Sayyidina Ali addu'a, Allah ka jibinci wanda ya jibinci lamarin Sayyidina Aliyu. Allah duk wanda ya ce baya son Sayyidina Ali kai gaba da shi, wato dan wuta kenan. Duk wanda ya ce baya son Sayyidina Aliyu dan wuta ne. Kiyayya Sayyidina Ali ta sabbaba masa shiga wuta. Allah ya raba mu da kiyayya Sayyidina Ali da ƴaƴansa da jikokinsa gaba ɗaya. To Shehu Tijjani maza Allah ya kalle shi ya ce kai kana cikin gadon Sayyidina Aliyu. Duk wanda ya ƙi ka irin wanda ya ƙi Sayyidina Ali ne. Duk wanda wallahi kuma wannan mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Eh.
Kama damina al-gina.
Kamar yadda manzo Allah ya lamunce mun wadata.
Lahu.
Wato kamar yadda manzo Allah ya lamunce wadata ga Sayyidina Abul Abbas, Shehu Tijjani Abul Abbas.
Wa
Da kuma ƴaƴan ƴaƴansa, Allah ya ba su wadatuwa. Allah ka gadan mana. Barka Shehu Tijjani.
Wa ma'rifatal maula.
Allah ya gadar musu da sanin Allah na an tattara ma ɗaki gaskiyar magana. Abin bai zo ba. To sai san magana ma cewa kai in kai kirkin baka tsira ba, in kai rashin kirki baka a kowa yadda. Ehe.
Fuzu
Ranar tashin alkiyama ko zai rabauta da samun aljanna shi kadimin nasu.
Mata halla
A duk lokacin da alhairi. Na fata fahimci wannan. Yawwa. Saboda haka sharifai duk inda suka zo ka alhairi ne. To a nan Kano akwai unguwar sharifai. Da dukkanin masifofi
Kaza man yuhibbu.
ke nema. Eh.
Wa qad kana yahmil biduniya.
A duk annabi kuma a kabarin. Ya ce wannan ya ce kai wannan yawan salatin annabin nan yawan hailalan nan. Da yawa mun gagga irin wannan kuma an san mutum ma ba riƙe suke ba. Mun faɗi wannan da yawa an kaje makabartar Shehu ma Tijjani nan ta kyam da sauran makabartin yan Tijjaniya. In damuna ta damuna kamar irin wannan lokacin. So da yawa an kabari ya rubuta sai a gansu garau. Saboda yawan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da lamana Shehu Tijjani. To ana yi musu lamana a lokacin magagin mutuwa. Amma wanda ya rayu yana zage-zage yana kundume-kundume yana sharri, in ya zo sai dai kauce. Wani ma cizo yake wallahi. Billahi lazi wani cizo yake, wani in ya tafi mutum sai dai su rukuma kan su rufa tare. Yawwa, wa sakarati magagin mutuwar an ɗauke. Mun karanci tarihin bayan Allah, wani ma sai ya yi sujjada zai rasu. Wani yana cikin wazifa ma za a ga kawai ya shiru, an gama an tafi. Kuma jiki ya kandare ɗin nan sai ga kawai jikinsu ko da yaushe za su yi jikinsu a sake kawai da su kandare ba. Duk wannan ana samun talamana cikin wannan arziki na soyayya Shehu Tijjani, zikirin Allah nan, salatin annaban nan, istighfarin nan. Yaya ko ba za a yi mana hasada ba? Ya ma za a yi? Ka ba dan Tijjaniya, giyar wake ka sha? Da kai nake dan Tijjaniya. Giyar wake ka sha? Allah ya ma irin waɗannan arzuka la tu'addu wa la tuhsa, ka ce ba za a yi ma hasada ba. Ya ma za a yi haka? Annabi Muhammad ya ce ba kulli zi ni'matin mahsudun. Wace ni'ima ce ta fi karayi lafiya ka gama lafiya kana na annabi? Ai babu wata ni'ima da ta wuce wannan. To ka ce ba za a yi muku hasada ba. Duk wanda ya ɗebo guguwarsa sai koma, in yana so ya suna sai kafa cambar zakin Shehu Tijjani, sai kafa cambar zakin Shehu Ibrahim. Da yawa muna ganin su yanzu suna buɗe dandalai. Wani ya buga siyasa ya buga an kai shi ƙasa an take shi, to sai ya dawo inda ya tafi sauƙi a ganin to nan tafi matsala. Ka zagi gwamna ka yi wa gwamna sharri, ka zagi shugaban ƙasa ka yi wa shugaban ƙasa sharri, inda za su ci murmusa ka sai ma ɗaurin huhun goro a firsin ya fi sauƙi zagin gwamnati fiye da zagin Shehu Tijjani. Amma sun fi jin daɗin zagin Shehu Tijjani. Shi yasa waɗannan ibtila'atu da muke ta faɗa suna ta kasancewa an rasa dalili. Ga dalili. Mu ce 20.
Zada ba'da al-maniyya.
An Bayan yayi wafati. Amma 40 Gwagwa ake da ta ƙi fahimtuwa. Ballantana ka shiga aljanna. Mu za mu fara shiga. Wannan kuma mu ne farkon shiga aljanna.
هذا إمام.
A ce da 'yan Tijaniya ba ma Shehu Tijani ba wanda
وهذا ممد.
Wannan me muku madadi a yubayi wuna barin wane ne aka bujiro min dokar banza. Na faɗa a karatun da ya wuce duk wasu makamai da malam ka tashi ka zage dantse kai ƙoƙari ka dage a cikin yin wurin ɗariƙar Tijaniya.
وجد في ودع عنك ما يلهي عن الأحمدية.
Duk abin da zai shagaltar da kai ka bar Tijaniya ka ƙale shi. Duk abin da zai sabbaba ma wai ai sai na girma, ai yanzu ba da lokaci. Kana da lokacin chatting na minti 30 ko na awa, wani ma kwana yake. Kana da lokacin zaunawa ka kalli ƙwallo a yi 45 minutes at half time a dawo a sake yi, inda extra a tafi. Eh, a daga nan za a sake sa wani wasan, a sake bin wata tashar. Ai dai yau su ina ne suke? Ba ka zuwa gurin wazifa amma kana tunanin yau zuwa ne suke, yau VS da wane ne, da wa da wa ake ne, between kaza kaza da suwa ake ne, ai da suwa an gama can an kuma shikenan, ai sun mana kaza, sun mana kaza. Wazifa kwata kwata bata fi minti 30 ba. Minti 30 ka gama. Lazumin kan kana da masauri minti 20 ka gama. Da safe minti 20, bayan lazumin minti 20 wazifa. In ba kai ba za a haɗa ka da wani abu. Daman na ce ita rayuwar duniya biyayya kala biyu ce, akwai fara akwai baka. In ba kai fara ba dole sai ka yi baka. Yau da kaɗai yunwar da aka bar mutane da su waɗanda suke ganin wane ne ya jaza mana, ai wane ne, wane ne, wannan kaɗai ta gigita mutane. Saboda haka kar kai sakaci, duk abin da zai sawo ma barin ɗariƙar Tijaniya ya bil mashi'ati, in dai a cikin mashiyar Allah zunubanka, in ji Allah, in ji hadisul qudusi, ya bana adama law balaga dhunubuka anana samai sun masta gafarta ni gafartu laka ala ma kana min. Ka zo wazifa kai salatul fatiha 50, kai jauhara, salatin jauhara 12 sau uku, 12 sau uku, domin salati uku ne a cikinta ita jauhara. Duk wannan ayyukan banda maganar ga ƙur'ani cikinsa hidimarsa kenan, koyar da ilimi. Kai malam, alhamdulillah, lillahi lazimi la ilaha illallah, alhamdulillah. Ba ka bari a irin wannan zamani, musamman kana talaka a Najeriya, Najeriya ta arewa a yanzu da ake ficikon rayuwa, ha maza ha mata, wata nasa su kara wa ma hum bi su kara irin wannan baka irin waɗannan auradai. Bayan wani sallar farilla ma fisha fata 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 ya tafi, ko ta karɓo ko bata karɓo ba, yan faki ba yawa sai zunubi ba yawa ba lada. Farillar sallah in ka koma ma fiqhun zahirin ba a san farillar ta ba, ba a san sunnar ta ba, ba a san mustahabbin sallar ba, ba a san makaruhin ta ba, ba a san kai wani tun a tsarki ya an sallamar an kwaɗa shi tun a tsarki. Ga rayuwar taƙi. Wallahi a wannan zamanin mutane ba su karɓi waɗannan auradai ba. Wallahi an sha su busilla, an sha su busilla.
Ma'ani.
Ya ce ala nafsikal ammar tabki tahassuran, kai kuka dan asara, idza lam takum min ahli bil mashi'ati, in baka zama ahlin dariƙar Tijaniya ba a mashi'a. Allah mu dai kayi mu a cikin yan Tijaniya, mun gode. Masu dawa suna sallah muna yi, masu dawa suna azumi muna yi, masu dawa suna zakka za mu ba da zakka, mun samu abin ba da zakka, kuma mutanen mu suna yi. Masu da'awar aikin haji suke ana yi. Duk abin da wani mutum zai kawo musulunci yake yi a aikin zahirin duk muna yi, kuma mu kara da abin da shi kuma baya yi. Kuma sai ka ce za a raba daidai da mu da kai. Allah zalimi ne? Allah ya ba zalimi ba ne. Na'am, ka je ka duba Jawahirul Ma'ani da Jami na Ibn Mishir, na Ibn Mushir.
وجامع ففيهما
A cikin Jawahirul Ma'ani da dariƙa ta Tijaniya, dariƙar Shehu Tijani Dariƙa ce ta falala Allah.
طريقته طريقة الفضل.
Haka Shehu Tijani ma, haka Shehu Ibrahim ma ya faɗa a cikin Ruhul Adabi, dariƙa mahadul fadli wa ridwani usisa bis sunnati wal furqan. Da yardar Allah, wa ridwanu min Allah akbar.
Inda Allah ya ce zuyina lin nasu bi shawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwad wa dhalika mata'u wallahu indahu ajrun azim. Ta wani zaka ce fadlun wa ridwanun min Allah akbar. Har sai ce bai dar Allah ce ululuwa. To dariƙa ce ta neman yardar Allah kurum. A bar ginawa ce akan Alqur'ani da sunnar Annabi.
مؤسسة على الكتاب والسنة.
Duk wani abu da ya gani a cikin aikin dariƙa, tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasta'iz billah, wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, istighfarin nan, sannan basmala aya ce daga cikin suratul Fatiha ta kitab. Malaikatu yusalluna ala nabi, sai la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Dama aikin kenan, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. In dai ka karɓa ka za ka gama lafiya. Kar ka je ka ɗauko wani abu kuma na shirme a ce ka daina lazumin, ka daina wazifar, ka ɗauko hayaniya da yan ciki kuma muke a hannu da yan cikin gida kuma. Kada kana ɗan ɗariƙa ka tafi zagaye zagayen ka ɗauko abin da ka daina ma lazumin, ka daina wazifar, ka daina zikirin juma'a, to ka kama ƙafar wala kai ma kuma. Na'am.
طريقته على الطرائق
Ɗariƙar sa ita ce mafi ƙololuwar ɗariƙu gaba ɗayansu.
كلها وأقرب للنبي بحس
Ta fi kusa dab da Annabi da gani
بينه
wal Mustafa, tsakaninsa da ta ruhi da rayuwar annabin ma shekara 150 a fili mu a faila maganar ganin. Na'am.
لذا القرب شب فقال له النبي ساعة يقظته
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Shehu Tijjani a fili.
أنا شيخك المجد
Ni ne shehin ka mai ma kunci ba, ƙoƙari na wahalar da kai ba, ba kunci, ba sai ka yi wata halwa ba.
ولا ولا ضيق ومن غير خلوة
Ka hannan Shehu Tijjani ni ba sauran gori, ba wani gori da ya wanzu a ma ga wani shehi, ga wata shehanta, kai ni na baka.
عليك لشيخة فمن ثم لم يبق التفات لصحبه
To daga nan ne in dai kana da hankali, in kai sahabin Shehu Tijjani masan Tijjani, wa za ka waiga daga waliyai? Ta wannan matsayi ne lam ya bakal tifatun, ba wani waige da ya wanzu kuma lissafi ga sahabban Shehu Tijjani. Wannan abin ya sheka alfahari. Wani abin garin gyaye-gyayen gane-ganen ne sai ka zauci, sai ka gano abin da ya fi ƙarfin ka kuma. Yawwa, wani ya ce ai sai an kaza a farki, sai an bashi wurin da zai kaza kaza. Kana fa in dai ka riƙe wurin aura da Tijaniya, lazamin safa, lazamin yamma, wa
في أعلى أساني.
To nasiha da zaka yi na ayi dan kada wani yana wata dariƙa ya kamar dakushe shi muke ba, dakushe muke ba. Wannan littafin tuni yake, amma ga Tijaniya fala biyu ne. In aka tambaye ka ɗariƙu nawa ka sani mashahurai, za ka ce ɗariƙar Tijaniya, sai ka Allah a nan da ake yi wazifa, wallahi sai ka gaji. Amma idan aka ce to an gane yayi, to wannan wanda take mashahuriya kenan. Sauran kwa daman a kanan ma aka ce ka nemo jama'a kaza aka ba ta mutane wanzazziya ce.
ولا تتبع
Ita ga sayyidul wujudi